Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ba ni ne kaina ba, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gado na fada ina shishsheka. Wai wannan wace irin rayuwa ce? A ce mutum yana da kyau ma bai tsira ba? Ni kam Yarit ya gama samun jikina, sai dai in ya canza akala. Bayan tafiyanta komawa ya zube akan kujera, ya rufe idanunsa. Me yayi haka? Me ya aikata ne? Me yasa ya saka hannu a jikinta? Me yasa ya kasa controlling temper ɗin shi? He never wanted to hurt her. Ya san dole za ta zarge shi, amma ai ta san ba a yi musu aure domin su zuba wa junansu ido ba. An musu aure ne don an san yana buƙatar mace, kuma iyayensu sun ga ita ce ta dace da rayuwarsa. Ya, ita ce ta dace da rayuwarsa, don kam shi ya ji me ya ji. Ko baya son ta, ai zai zauna da ita ya dinga ɗiban gara. Shi raini ne baya so kuma ta ɗauko hanyar raina shi. Ta bar ganin ta ga gadon kwanan shi, ubanta zai ci, ai ta san halin shi, ta san baya raga mata. Shi weak point ɗin shi shine yanzu. Ba zai ce yana son ta ba, amma ya daina jin tsanarta. Sai dai yana tsananin kishinta, musamman yanzu da ya ɗanɗani zumarta. Yana kishin wani ya kalle mishi ita. Balle ma har ya rai wani abu a cikin ransa. Miƙewa ya nufi ɗakinta a hankali ya tura ƙofar. Tana kife har lokacin tana kuka. Sauke ajiyan zuciya ya ƙarasa. Shiru ya yi ya rasa ta ina zai fara mata magana. Ina jin shigowar shi na yi banza da shi kamar ban san da zuwan shi ba. I'm sorry. Da sauri na juyo ba tare da zuciyata ta yi shawara da ni ba ta bani umarnin haka. Lumshe ido ya yi ɗaga min kai. Yes, I'm sorry. I hate you, I never meant to. Ke kika hasala ni, kin sani ba na son reni. An ke kuma kina son ki fara abin da ba halinki ba. Kwantawa ne ina kallon shi yana magana. Mamaki yake ban, tuban muzuru ko me? Zakiyatu, mu gyara aurenmu. Mu zauna like every ma'aurata. Ba na son raini, ki kiyaye. We can't continue like this. We have to iron things out. Ko ba ma son junanmu, mu kiyaye junanmu, mu zauna lafiya. Kin ji? Gyaɗa mishi kai kawai ne, don ni mamaki yake bani. Namiji ba shi da kunya, shi dai akan wannan waje, ba su da dama, misa ke ido suke yi. Thanks for understanding. Ya ce min tare da miƙewa ya fita. Bai gigin taɓa ta ba, balle ta fassara shi. Yana fita na janyo wayata da danna kiran Farida. Bawo ni, abin da ta fara faɗa kenan tana ɗauka. Tsaki na ja na ce sallaman kenan bawo ni? To sai ki nemo bayar biyan da zaki da ita. Dariya ta yi ta ce, kilo dai. Wani tsaki na kuma ja na ce, ban san rashin mutunci fa, ke shawara nake nema. Gyara murya ta ta dawo serious ta ce, to, ina jin ki madam matar soja. Kwashi komai na yi na gaya mata. A'udhu billahi na ce, jin ta zabga wata uwar ashar. Ta ɗaura da faɗin, ke banza ce wallahi, kin ba da mata. Kin je kin bashi a arha, baki gara kan shege ba. Wallahi ke kam kyan ne kawai amma babu wayo, babu dabara, kaman ba mace ba. Na ce na ji, dan ba ke bace ba wallahi. Wani abun you cannot resist them. Zancen kawai, ba dauriya ake ba, ke ma dai wallahi jarababbiya ce, dama kaɗan kike jira. Anyway, yanzu tun da ya kawo kanshi ina neman shirya, ki yadda a shirya, amma mind you, kar ki ƙara bashi arha. Make him beg you, ki saka shi yayi kneeling sai ya roƙe ki. Dariya na yi, jiya take wani dagewa kamar wata uwata. Au, dariya mana baki, wato ga mahaukaciya ko? To wallahi, kar ki ƙara tinkarin da matsalar ki. Sorry, sorry ƙawata, wallahi tausayawa mijinki kawai nake. Na ga yayanki ma baki bari ba bare kuma wani. Yar uwa ba za ki gane ba. Mazan ne abin tsoro ne. Zuma ne sai da wuta ake cin su, ga zaki, ga harbi. Ke dai Allah ya shige mana gaba kawai. Amin my dear, ya mutanen gidan ya Fadila? Ko ɗan irin hai ɗin nan Fadila ba ta min, in na kira ta ma ba ta ɗauka. Tsaki ta ja ta ce ki fita batunta. Ni ban san yaushe Fadila ta canja ba. Ni sai nake ganin kamar an canza min yar uwa da wata mai son zuciya da hasada. I really miss my old twin. Wannan wata ce daban kamar ba Fadila ta ba. Cikin tausayawa na ce sai addu'a kawai za mu dinga mata, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Amin, ku yi ku dawo mun yi missing ɗinki wallahi. Ba ni bace ai, yaran ne sai a slow. No problem, sai ki saita mana shi. Bye, tun ɗazu mami ta saka ni aiki sai mu haɗu a WhatsApp. Bayan na ajiye wayan ne na faɗa kogin tunani. Gaskiya na yi sake, na bari Yarit ya min shigan sauri. Amma ai wannan wani makami ne, tun daga shi yana kusanto kanshi da ni. Murmushi na yi, yanzu na ɗanɗana mishi zuma kuma na janye. Normal zaman mu ya koma. Zan yi mishi duk wani abu da na saba. Dama ko da ya hake ni ban daina ba. Da yamma za mu je driving lessons ɗinmu, amma dare na yi zan je site ɗina. In shige ɗakina in kulle.
Shi kam abin nan ya ishe shi. A ce kana da mata, ga buƙata ya yi maka yawa, amma ka rasa yadda za ka yi da shi. Shi kam yau zai maganu kuma zai aikatu. Da yake yau weekend ne, tun da ya fita da asuba bai dawo ba sai wajen ƙarfe 11. Wanka ya yi saboda exercise suka yi. Ina kwanci lokacin ina karatu a wayata ya shigo ɗakin. Tashi zaune ne ina gaishe shi. "I wouldn't mind a hug." Ya faɗi hakan yana tsare da ido. Murmushi ne ɗan ya mutse fiskan wasa na ce, "No, har sai ka yi wanka saboda gaba ɗaya ka haɗa zufa." Na ƙarasa ina rufe baki. Kallon kanshi yana murmushi. Ganin yadda zufa ya wanke shi. Shikenan ai, tunda sai an min wulakanci, bari in je in yi wanka. Dariya na yi sosai ganin yadda yake abu kalan tausayi. Shi ma murmushi ya yi. Ya tashi ya fita yana jin daɗin ya sa ta farin ciki. Komawa na yi na kwanta tare da rufe idanuna. Allah ka bani ikon daidaita matsalar mu. Kar ka sa in ba da kai da wuri, don son shi da tausayin shi ya yi tasiri a kaina. Miƙewa na yi don in je in fitar mishi da breakfast falo. Na kai na jera mishi. Kafin na koma kicin ina dudduba abin da babu don in gaya mishi. Store ɗin na gyara don na ga ya ɗan yi ƙura. Ƙamshin turaren shi ne ya sanar da ni zuwan shi. Yana tsaye a tsakiyar kicin ɗin. Ya yi wanka ya sanya blue jeans da farin riga. Ya zuba hannuwan shi a cikin aljihu. "Aiki kike haka?" Na ce masa, "Breakfast yana falo, mu je in yi serving ɗinka." "No, don't mind, ki ci gaba da aikinki. In kin gama, ki shirya mu shiga gari." Cikin murmushi na ce, "To ya." Murmushi yayi ya juya ya fita. Ni har mamaki nake, ashe yana da yawan murmushi. Da sauri na karasa aikin na ce zan kintsa falon idan na dawo. Na samu har ya gama ya gida. "Yarit, na gama." Dago kai yana kallo na lokaci guda kuma yana haɗe rai. "Wai me yasa ku mata kuke da problem ne? Wai yanzu a haka zaki fita? You guys think in kun yi aure kun samu daman yin da kuke so kenan. Saboda kuna ganin ba ku gaban iyayenku. Which ba haka ba ne ba, wasu abubuwan suna ƙara hawa kanka ne. Dole ka dinga kuma kiyayewa." Sun kuyar da kai ne ina murza hannuna na ce, "Ya to ai gown ɗin ne is loose. Bai kama ni ba kuma gyalen ma da girma." Ya ce, "You see what I'm telling you? Wai gyalen ma da girma. Zamanin zamanki a gida ban taɓa ganin kin fita babu hijabi ba, sai yanzu ko? To wallahi in kin san kina shiga school irin dressing ɗin da zaki dinga yi kenan, then forget about that." Da sauri na ce, "A'a, yaya na daina." Na juya da sauri, na ji na ɗauko hijabi na. Wai kuma dan rashin kunya sai kankantar da murya yana wani kashe ido. "How about that work?" Ido na waro yayi dariya. Ƙasa-ƙasa ya haɗe jikinmu waje ɗaya tare da haɗa goshinmu. Ganin yana ƙoƙarin haɗe bakinmu ne yasa na zara jikina a hankali na yi waje. Murmushi ya shafa kanshi kafin ya biyo bayana. Gidan abokanayen shi muka je, yana nuna musu wai ga matar shi. Abin dariya. Daga nan muka fita barrack ɗin. Ya ce min in mun dawo za mu je gidan ogan shi. Parks parks muka je ya zagaya da ni. Roller coaster ya sa muka hau. Ai da muka sauka kamar zan yi amai. Abinka da Bafulatana. Shi kam sai dariya yake har ya riƙo ni zuwa mota. Daga nan shopping muka je sannan muka wuce gidan ogan shi. Babban mutum ne don yana da manyan yara Yarbawa ne. Karɓa matan shi ta yi mana sosai, nan muka ci abinci. Da za mu tafi, 50K ya bani, matar shi ta bani turaruka da kayan bacci. Sai bayan magrib muka tafi gida. Da muka isa maimakon mu shiga sai ya yi parking. Ya kulle motan kawai. Kallon shi na yi da alamun tambaya. Ya wani sake jiki yana min wani kallo. Kau da kaina ne gefe kawai. Ƙirjina yana dukan tara tara. Hannu ya sa ya janyo da jikin shi yana shinshina ni. Ƙoƙarin ƙwace jikina nake yi amma ba dama. Hijab ɗina ya zare yana bin wuyana da light kisses har ya haura kan bakina. Ƙoƙarin ƙwacewa nake amma na kasa. Sai ma ƙoƙarin kwantar da seat ɗina da yake yi. Ganin hakan sai na fashe mishi da kuka. Sake ne ya koma da baya jingina tare da rufe idanunsa. Kuka na ci gaba da yi ba tare da na ce komai ba. Ya buɗe idonsa ya unlocking ƙofar ya ce min, "Ki shiga ciki." Ganin ya zaro taba ya sa na fice da sauri. Na buɗe gidan na shiga ina mamaki yadda bana jin warinta tare da shi. Ni har mantawa nake ma yana shanta. Shi kam sai da ya busa san ran shi sannan ya tafi masallaci ya yi sallan isha. Bai shigo gidan ba har sai da na fara bacci. Na ji mutum yana shafa ni ina cusa kanshi cikin rigata. Har na fara ɗauke wuta na yi saurin dawowa hankalina na fara ture shi ina kuka. Mirginawa gefe ya kwanta rubda ciki, kuka na ci gaba da yi. Murya a cakuse ce, "Menene kuma ba na ƙyale ki ba?" "To ni ka fita, bacci zan yi." Na faɗa masa. Juyawa yana fuskanta ta ya ce, "Ki yi baccinki, babu abin da zan miki. I can't force myself on you. Da zan yi, da tuni na yi. Sai dai ki ji tsoron Allah, kada ki cutar da ni." A hankali ya tashi ya fita yana layi. Sai na ji kamar in bi shi. Wasu hawaye masu zafi suka zubo min.
Kamar in tashi in bi shi. It is not easy to hurt the person you love. Haka muka kwana kowa yana juye-juye. Ridwan ya rasa madafa. Tashi yayi ya kai kukansa wajen Allah akan ya kawo mishi ɗauki a halin da yake ciki. Bai san ya zai yi ba. He don't want to force himself on her. Yana tausaya mata. Yanzu da ya san daɗin abin, he surely know in ya ci gaba da danne kan shi, ran da ya danƙe ta za ta yi ba wa aya zaƙinta. Ni kam tausayin mijina ne ramkal a raina. Ina jin kamar in yi watsi da shawaran Farida in ba shi hakkin shi, kar in sanya shi a wani hali. To amma hakan yana nufin duk ranar da wulakancin shi ya motsa, zai shirya ne ya karta min rashin mutunci. Haka na daure raina, na hana zuciyata abin da take so. Kwana 3 muka kwashe muna abu ɗaya. Da ya ɗan raɓe ni zan fashe mishi da kuka. Yayi ta aukin rarrashi na yana faɗin ba zai min komai ba. Wani sa'in duk kukan da zan yi sai ya jagulgula ni, ya samu nutsuwa sannan ya ƙyale ni. A lokacin da nima ya ɗaga min hankali. Sai nake ganin kamar da biyu yake yi domin nima in ji abin da yake ji. Duniya ta yi wa Ridwan zafi, ya rasa me yake masa daɗi. Ya rasa ya zai yi wa Zakiya ta karɓe shi. Ya yi lallashin, ya yi fushin har ya gaji. Ba ta ganin yadda ya sauke girman shi ya roƙe ta hakkin shi. Amma ƙememe ta nuna ita tsoron shi take ji. Gosh, shi kam ya zai yi ne. To ko ɗan dabara da ta yi mishi ranan, bata ƙara gwadawa ba. Duk shi ya janyo da ya ce mata ‘yar bariki. Ya san yanzu da ta tausaya mishi ta rage mishi zafi. Yau kam sosai cikinsa yake masa ciwo. Bari ya lallaba ya je ya roƙe ta. In ba za ta bari ya kusance ta ba, at least ko blowjob ko handjob ne ta mishi. A daddafe tashi ya nufi ɗakinta. A lokacin ni ina nan ina ta murƙususu. Ciki na ciwo yake min saboda da yamma na fara period ɗina. Dama tun jiya ina jin ciwon maran. Likimo na ina jin shigowan shi don bana so ya zo ya dame ni. Bayan yadda nake ji ɗin nan, dauriya ce kawai dama nake yi. Sai na yi mishi kamar ina bacci. Lallaɓowa ya yi kwanta a gefenta don ya san ba bacci take ba. Don ya lura tana matsa cikinta da hannunta. Allah ya sa abin da yake ji shi take ji, abin ya zo mishi da sauƙi. Hannu ya cire akan maranta yana shafa min a hankali. Yana ɗan matsawa jini na fara samun relief. Ganin yana ƙoƙarin tura hannun shi yasa na miƙe zumbur. Janyo ni yayi na faɗa jikinsa. Sarrafa ne ya fara yi lokacin da ciwon cikinmu ya tsananta. Kuka na fashe masa da shi ina ture shi tare da faɗin: "Wayyo cikina, wayyo Allah cikina." Hannuwana ya haɗe a saman kaina, yana ci gaba da rura min jiki. Ni kam bakina ya mutu don azaban da nake ji. So nake in hana shi, kar ya yi nisa ya sa kanshi a wani hali, amma na kasa, don ni kaɗai na san abin da nake ji. Hannun shi ya kai ƙasa na. Turus yayi ya tsaya da abin da yake yi. Gaba ɗaya wutan hanyar sadarwar shi ta ɗauke. Sai yanzu ya gane kukan ciwon cikin da take yi. Komawa ya kwanta a jikinta yana mai da numfashi tare da kuma danne ta. Duk nauyin shi da nake ji haka na daure. Ji nake kamar zan yi amai, sai da na ga yana ƙoƙarin kashe ni na fara ƙoƙarin ture shi. Cikin wani irin murya ya ce, "No please, ki taimake ni na roƙe ki. In baki min wani abu ba zan iya mutuwa." Duk ciwon da nake ji tare da tausayin shi, sai da na galla mishi harara a ƙiyansa. Cikin nishi dan ya danne ni na ce, "Ya ban iya ba, dan ni ‘yar bariki ce." Dan ɗaga ni yayi yana shafa ta ya ce, "I know, ki yafe min. Kowane ɗan adam ajizi ne, ni na fi kowa sanin darajanki da mutuncinki. Wancan maganan da abubuwan da na miki ina cikin ajizanci na." Ciki na ne yawan irin kullewa na ɗan ture shi. Allah ya taimake ni ya sauka. Ai ba shiri na dunkule ina wani irin kuka. Shi ba yana ɗan dafe maran shi ya ɗan birkito ne yana faɗin: "Menene, ko mu tafi asibiti ne? Don muna buƙatan kulawa dukkanmu." Duk da halin da nake ciki sai daga bana ya faɗi. Dan tawa mai sauƙi ce. Ana bani fil liba da maganin bacci, na yi bacci shi kenan. Shi nake tsoro, kar sai bacci ya ɗauke ni su bashi wata ya yi sex ita. Tun da ni ba wata uwar zan mishi ba. A'a, a'a, kar mu je ko ina, wayyo Allah na. Allah sarki, shi ma sai ya koma ya kwanta. Ya janyo ni irin gume da yana nishi sama-sama. Tausayinmu ne ya kama ni, duk muna cikin wani hali da ba za mu iya taimakawa junanmu ba. Allah na tuba, ban ƙara cutar da bawan Allah, zan sauke hakkin shi da zarar na samu sauƙi. Haka muka yi ta juye-juye dukkanmu ba wanda ya samu bacci. Sai gabanin asuba bacci mai nauyi ya ɗauke mu. Ya riga ta farkawa lokacin har gari ya yi haske. A hankali ya zare ta a jikin shi, toilet ɗinta ya shiga ya yi wanka ya ɗauro alwala. Sai da ya gabatar da sallan asuba ya zo ya zauna a gefen katifar. Bacci take sosai, ganin hakan yasa ya ce bari ya batta. Tunda ba sallah za ta yi ba. Dare ɗaya ta sabke sosai, fuskanta ya yi fayau. Ɗakin shi ya je ya ɗauki wayansa ya kira ofis. Ya ce musu ba zai samu zuwa ba, baya jin daɗi. Gidan ya fara gyarawa duk da ba wani datti ya yi ba. Tattara komai ya yi sannan ya shiga kicin ya tanadar musu da breakfast.
Kasancewar dama shi ya iya girki. Kai, duk wani ofisa ma ya iya girki, tunda yawancin rabin rayuwarsu ba tare da iyalansu suke yi ba. Ko da kuwa suna da backman, sai dai ya musu wanki da guga da wankin mota. Sharan gida da polish ɗin boot ɗinsu. Ƙoƙarin miƙewa nake yi, ga dukkan alamu na ɓaci har zanin gadon ma. Da ƙyar na tashi don bana jin daɗin jikina da ƙarfi. Wallahi wannan ciwon ba ƙaramin sani a gaba yake yi ba. An ce in mutum ya yi aure shi kenan, ni ga nan ina ta fama. Bathroom ɗin na shiga na yi wanka na kintsa. Ɗaura towel ne na fito ina ƙoƙarin zare zanin gadon. Ya shigo da sauri, ya ƙarasa karɓan zanin gadon. Ya ɗaga hannuna yana faɗin, "Ke da baki da lafiya, me ya kai ki ɗaga bedsheet kuma?" Kai da na sunkuya cike da jin kunya na ce, "Ya, ina kwana?" Bai ansa ba, ya ajiye bedsheet ɗin akan gado. Matsowa kusa da ni yayi, ya rungume ni na shafa bayana a hankali. Tare da ɗan kama ƙasan kunne na da haƙorin shi amma ba da zafi ba. "An tashi lafiya, sweet pie?" Mm? Daga yau ina son in za mu gaisa, in dinga jinki a jikina tukun. Kwantar da kaina ne a jikin shi don wani irin fayo nake ji na. Kasancewar rabona da in sha ruwa tun jiya da rana. Rike ni yana jijjiga ni kamar mai rawa. Dan zami jikina na yi na ce, "Ya, bari in je in wanke bedsheet ɗin, ya ɗan ɓaci." Na faɗi hakan kaina a sunkuye, na zuba wa yatsun kafan shi ido. Don haka kawai kunyan shi ke ɗawainiya da ni. Bacin zanin gadon sai ya tuna min da first night ɗinmu. Ban yi zato ba sai gani na ya ɗauki bedsheet ɗin, ya nufi bathroom da shi. Da sauri na bi shi na riƙe shi. Na marairaice fiska na ce masa, "Na yi staining, na yi staining ɗin shi sosai, ka bar ni zan wanke." Ya ce, "No, no." Ya shafa gefen fiska na ya ce, "Ke da baki da lafiya, kada ki damu, zan wanke." Walwal na yi da ido na ce, "To ai kai ma baka da lafiya, da ni da kai ne ai." Hanci na ya lakace ya ɗan kanne ido ɗaya. Yana murmushi tare da faɗin, "Ni lafiya ta ƙalau, ke ce kika sa min ciwon kuma ke ce kike da maganin." Ɗan haɗa fiskata na yi tare da turo bakina. Haɓata ya riƙe ya ɗago fiskata looking serious ya ce, "Ya, maganin ciwo na yana tare da ke, amma ba zan tursasa miki ba. Na san za ki yi tunanin ina kyautata miki ne domin ki bani hakkina. No, ko kaɗan. In za ki ci gaba da danne min hakki har illa ma sha Allah, ba zan takura miki ba, don ba na son in baki wrong impression a kaina. Saboda ina son mu yi zaman aure tsaftatacce. The good thing shine, na daina jin tsananki kwata-kwata. Amma ba zan ce miki ina son ki ba ko ba na son ki ba. What I feel toward you." Sai ya yi shiru. A hankali murya ƙasa-ƙasa na ce, "What do you feel?" Shi ma cikin whispering ya ce, "I don't know." Cikin idon shi na kalla ba komai sai iyakar gaskiyan shi. The confusion how he feel. Na tambaye shi ina kallon shi. Murmushi yayi ya manna mata kiss a goshi kafin ya ce, "Last I checked, doctor ke so ki zama, not a psychologist. So there is no way da zaki san me nake ji. Oya, go and get ready kafin na gama mu yi breakfast din." Ya faɗi hakan yana tura ni gaba, shi kuma ya shige bathroom din. Ina shafa lotion ina murmushi ni kaɗai. Ko me yake ji, Allah ya sa ya rikide ya koma soyayya ta. Ah, I press too hard. Sai ya gano ma ina son ya so ni ne. Gosh, zaki, zaki, zakin dada. Zakin yaya, where are your manners? Light makeup na yi na ɗauko wata doguwar riga, silba ce kuma silk. Doguwa ce har ƙasa tana da siririn hannu. Kuma ta kama min jiki, ƙasanta pencil ne. Amma an tsage gefe-gefenta har cinya. Sai na samanta transparent ne. Ina ƙoƙarin ɗaura na saman ya fito. Ƙarasowa ya karɓa tare da mayar da ita ya ce, "Na fi son ganin ki a haka, kin fi kyau." Murmushi na yi a zuciyata na ce, "Wai kyau. Yaushe ya fara son kyau ɗin?" Gaban mirror na je ina ƙoƙarin kama kaina. Nan ma hannun shi ya saka ya riƙe nawa ya ce, "Bar shi a haka." Brush ya ɗauka yana brushing min. Ya tattaro gashin nawa ya zubo shi gefen wuyana na hagu yana brushing. Sunkuyowa ya yi da fuskan shi a gefen wuyana na dama. Ta mirror muka haɗa ido. Murmushi ya yi tare da ɗaga min gira. Ni ma murmushin na yi ina sunkuyar da ido. Miƙewa tsaye tare da miƙar da ni. Ya sa hannun shi ya zagayo da ƙuguna. "Mu je mu ci abinci, 10 ta wuce." Ido na zaro ina ɗago kai. Na ce, "Yaya, yau kayi lattin ofis." Harara ta yi ya ce, "Ya zan je ofis, matata, ƙanwata ba lafiya." Murmushi na yi jin promotion ɗin da na samu. Da yamma muna zaune a falo muna kallo muna ɗan taɓa hira. Kasancewar yau wuni yayi guda bai je ko ina ba sai masallaci. Ciki na ne ya fara tsunguli na. Ɗan ya matsayi fuska ne ina ɗaurewa. Ganin hakan yasa da sauri ya dawo kusa da ni ya ce, "Lafiya? Cikin ne?" Ɗan cije baki na na yi yadda lokaci ɗaya ya tsinke yana roshin. Daman haka yake min wasu lokutan, wasu lokutan kuma ya dinga zuwa min guda-guda. Durƙushewa na yi a wajen ina dafe ciki na. Kamo ni yayi lokaci ɗaya ga na yi staining kujeran. Kinkima ta yayi ya wuce da ni toilet yana ɗauke da ni.
Cire mata kayan yayi ya saki shower, don baya jin zai iya jiran ruwan ya taru a bathtub. Wanke ta yayi tsaf, da sauri-sauri ya naɗe ta a towel. Pad ya sa mata a pant ɗinta, ganin har ya fara ɓata farin towel ɗin. Ko bra bai sa mata ba, ya zura mata wani doguwar riganta. Waya ya ɗauka ya kira layin wani abokin shi soja, amma dakta ne. Ya mishi bayanin yadda take. Shawarwari ya bashi, ya gaya mishi taimakon gaggawan da zai bata. Da sauri ya je ɗauko ruwan zafi a butul. Ya zo shi yana ɗaura mata akan maranta. Sai juye-juye take tana murƙususu. A hankali ciwon ya fara lafawa, bacci ya ɗauke ta. Ajiyan zuciya ya sauke ganin ta samu bacci sosai. Sosai tausaya mata ganin wahalar da take sha. Towel ɗin da ta ɓata ya haɗa da kayanta da pants ɗinta ya wanke su tas. Sannan ya je ya goge kujerar da ta ɓata. Allah ya sa leda ce, gogewa kawai ya yi. Leƙa ta ya kuma yi, ganin tana bacci har yanzu ya sa ya koma falo ya zauna yana lumshe ido. Ya gaji sosai, an ya kamata in ta tashi ta ci wani abu. Dankali ya fere ya wanke, sannan ya je ya ɗauro alwala ya wuce masallaci yin sallan magrib. Yana dawowa ya musu fatan dankali ya shirya musu, sannan ya je ya yi isha, har lokacin tana bacci. Farkawa na yi na ga ɗakin da duhu, da sauri na kunna wuta. Kabal nake ji na alamun na zubar da jini da yawa. Da sauri na tashi, Allah ya sa ban ɓata gadon ba. Toilet na shiga na yi wanka na wanke rigata. Fitowa na yi don na shanya, na ga Yarit ya yi wanki. Mamaki ne ya kama ni. Kimtsawa na ina ƙoƙarin fitowa daga ɗakin ya shigo. Ƙarasowa ya riƙe ni. Ya cikin, ya daina? Murmushi na ce, ya daina ai. Sauƙi ajiyan zuciya ya ja ni zuwa falo. Ya zaunar da ni a tsakiyar falon gaban abinci. Fara zuba min yayi, ni kam ina kallon shi cike da sha'awa da mamaki. Dama haka Yarit yake da kirki? Wannan caring ɗin fa daga ina? Ai da baya son ta. In fact, ba shi da wanda ya tsana ma kamar ita. So why the sudden changes? Hura mata ido yayi ganin ta ƙure shi da kallo. Kuma hankalinta ba a kan shi yake ba. Tunanin me kike yi? Ko kina tuna tsohon saurayinki ne? Murmushi ne na fara cin abinci na wanda ya turo gabana. Kina tuna shi ne ko? Ya ƙara tambaya ta, muryan shi a cuse. Ɗagowa ne na kalle shi ganin ya wani haɗe rai, abin ma sai ya bani dariya. Me kenan? Kishi ko me? Shirin da na yi ne yake tunanin gaske ne kenan? Mamakin kirkinka kawai nake yi. Na gode sosai da kulawanka gare ni. Me abin mamaki don na kula da ke? Allah ne ya ɗaura min alhakin kula da ke. Hakkina ne kawai na sauke. Ya har da jini fa ka wanke. Na faɗa fiskata a ƙasa cike da kunya. Ai dai duk kallon rashin imanin da kike min da sauran imani na. Ba zan saki wanki baki da lafiya ba. Dariya na yi na waro ido na ce, ai ni bana maka kallon mara imani. Na san dai kawai halitta ta ce baka so. Shiru yayi yana cin abinci. Ni ma na yi tsit ganin bai son magana. Kwanaki 3 muka kwashe, Yarit yana jinya na har na gama period ɗina. A kwanaki ukun nan na ƙara fahimtar wane ne Yarit. Ashe mutum ne mai sauƙin kai mai tarin alkhairai. Shi ɗin bawan mace ne, duk wata hidimanta shi yake yi. Ba abin da yake bani mamaki da shi irin wanke min panties ina da yake yi ba tare da yayi kyama ba. Wanda ko ni da jini yake fitowa a jikina kyama yake bani balle shi. Tab, lalle ba duk namiji ba, duk sanda yake miki kuwa. Lalle ni ɗin mai sa'a ce. Don ko Yarit bai buɗi baki ya ce yana so na ba, alamu da yawa sun nuna hakan. Kulawar shi gare ni daban ne, don ko ɗan ya masa fiska ne, hankalin shi tashi yake yi, yayi ta faman tambaya ta, me yake damun ki? Me kike so? Kyautatawarsa a gare ni ta musamman ne. A sannu zai gane wannan abin da yake ji game da ni ba komai ba ne sai zallan soyayya ta. Murmushi na yi, Allah ka nuna min ranan nan, amin. A cikin kwana ukun nan Allah yana taimako na ina samun bacci sosai. Shi kam baya wani samun bacci. To masu sauraro, barin dakata a nan. Akwai wata 'yar uwa fan ce ta wannan channel ɗin na Ash Multimedia, a inda take ba da shawara me zai hana a buɗe WhatsApp group wanda zai kasance a can ma za ana ɗaura novels ɗin, wanda bai gani a YouTube da wuri ba zai gani a can da sauransu. In akwai sanarwa na batun labari ba zai zo ba za a gani. To, na ya saurari shawaranta, to amma kuma abu na mutane da yawa. Ko mecece ra'ayinku game da haka? Za a iya buɗe WhatsApp group ɗin? Misali, ya zamto akwai wacce za ta jagoranci misali group ɗin, ya zamto an sanya ta admin ko kuma an sanya wasu daga ciki sun zamto admin, yanda za ana gudanar da shi wannan group ɗin a matsayin Ash Multimedia Fans, ko kuma dai no need, kawai a ci gaba da yin shi a YouTube ɗin. In har kuna ganin buɗewan yana da amfani, sannan a cikin ku akwai masu ra'ayin a buɗe ɗin su ma suna son za su yi joining, sai ku sanar mun a comment ƙasan wannan bidiyo ɗin. Daga nan sai mu faɗi yadda za a yi tsarin ya kasance in har za a buɗe ɗin da kuma yadda za a yi a samu numbers ɗin.
Dole ya kasance a cikin tsari, saboda a ciki za a iya samun matan aure, ko ma a samu daga cikin manyan iyaye wayanda suke cikin wannan channel ɗin namu suna kuma bibiyar duk shirye-shiryen da muke yi. A yanzu, ko da za a buɗe group ɗin, zai kasance ne group na mata zalla. In har buƙatar a buɗe na mazan ya kama, to za a iya sanya namiji guda ɗaya ya wakilci buɗe na maza ɗin, sai ya zamto akwai na maza ɗin, su ma suna da nasu, akwai na mata ɗin. Tsarin da zai kasance ne bayan na ji ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo ɗin insha Allah. Na gode sosai da lokacinku, na gode da comments naku da kuma likes ɗinku. Allah ya bar ƙauna, na gode sosai. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.